Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 26. Gida masa kai ce nan ya sunku yana cewa, "Hau bayana na goya ki miji." "Thank you." Ta yi magana cike da wauta da haukar yaranta. Bata san mutum ba, kawai ta ɗare bayansa. Girgiza kai suna tafiya tana masa surkulle har suka isa ƙofar gidansu. A nan ya sauke ta yana cewa, "To shikenan, amma ki daina tsokanar faɗa." "To ɓoyayyen masoyina, gaskiya bayan ka da daɗi sosai. Zaka zo gobe ka ƙara goya ni a bayan ka haka?" Shiru yayi dan ba a garin yake ba, kasuwancinsa ne ya kawo sa, sannan kuma a gobar ranar zai koma Abuja. "Baka ce komai ba, ko ba za ka goya ni ba?" Murmushi yayi yana cewa, "Zan goya ki mana, ai ni din duka naki ne." "Da gaske?" Ta yi magana tana fito da idanunta wanda ba ta ganin sa. "Ka yi alkawari?" Ta kuma tambayar sa wanda kai tsaye ce, "Eh Aisha, gobe zan dawo." "Ye, bara na faɗa mama idan ta dawo." "A'a, kar ki faɗa mata, ni ai boyayyen masoyi ne. Na yi miki alkawarin zuwa duk lokacin da kika neme ni." Dan murmushi ce tana cewa, "Na gode. To ki tafi gida yanzu, maza shiga, yi barci mai daɗi, kin ji?" Juyawa ta za ta shiga cikin gidan, sai kuma ta juyo da sauri tana kai hannunta tare da santa a fuskarsa. Fahimtar hakan da ya ne ya sa shi yin ƙasa tana shafa fuskarsa da hannu biyu. "Kai ɓayoyin masoyi, kai kyakkyawa ne kamar mamana." Murmushi yana jin tana cewa, "Gobe da rana zaka zo ko da daddare? Ko ma dai wani lokaci ne, na taɓa fuskar ka ne, yadda idan ka zo zan san kai ne." Dan dariya yayi kana ya riƙo hannunta yana cewa, "Kin ga yadda za mu rinka bambancewa, duk idan na zo da daddare zan rinka zuwa." Ji ta yana motsa mata yan yatsunta na tsakiyar, kana ya ce, "Wannan yatsar naki a kullum zan fara riƙewa kafin na riƙe duka hannayenki. Ina son ka ɓoyayyen masoyi, sai da safe." Murmushi yana cewa, "Love you too." Tun daga wannan rana shakuwa da soyayya tamkar yaya da kanwa ya shiga tsakaninsu. A kwana ta har ta fahimci ba ɗan garin ba ne, dan yakan ce mata zai koma gida sai ya kwana 2 ya dawo. Ƙaunar Aisha yake yi sosai, dan a families babu wanda bai san labarin ta ba. Dan makantar take da shi ya fi tausaya mata akai har ya rinjaye zuciyarsa. Sosai ba da gudunmuwa ganin iliminta ya inganta, ta samu ilimin daidai gwargwado. Haka kuma duk yadda mama take son ganin sa abin ya faskaran mata. Yana jin motsinta zai gudu, daga nan ne mama ta yi masa suna da aljani ba mutum ba a cewar ta. Sosai yake taimaka ma Aisha dan har kuɗin makaranta da sauran abubuwa shi yake mata. Dan ya bincika a binciken akan labarin rayuwarta a layin nasu. Yadda ma aka ce masa ita ɗin shegiya ce bata da uba, a karuwanci ne mamalanta na ta same ta. Motsin shigowa Aryan ne ya sa Aisha Farida sauke ajiyar zuciya mai nauyi tare da dawowa daga duniyar tunaninta da Aryan, wanda a da take masa lakabi da boyayyen masoyi, dan bata san sunansa ba sam sai a yanzu. Tahowa inda take ganin da yasa ta saurin miƙewa hawayen idanunta take ta sharewa, dan tuna labarinta ya taɓa mata zuciya. "Beban Aryan, me yasa ki kuka?" Yayi magana cike da nuna kiyarin da lobin. Kalansa ce kawai sai ta rufe sa da sauri. Ta nufe sa da sauri tana shigewa jikinsa tare da rungume sa tana kankame sa tare da ci gaba da rera masa sabon kuka wanda yake narkar masa da zuciya. Hannunsa yasa yana shafa kanta a hankali tare da rungume ta da ɗayan hannunsa. "Ya Aryan, na tuba, ka yi haƙuri." Ɗago da ita yayi daga jikinsa yana ɗaga mata gidansa sama tare da hura mata iskar baki. Kallonsa ta yayin da ya kuma motsa labbansa yana furta, "I love you." Bai kuma jira jin me za ta ce mai ba, ya kama ta yana nufar wani falo da ita wanda bata san ina ne ba. Fahimtar abin da ya faru da ita ne yayi shine tantuna wani ɓangare ne na rayuwarsu. Wannan yasa shi kawai yi mata haka don baya son ganin ta a haka. Hannunta ta sanya ta goge hawayen fuskarta, a haka suka shiga cikin wani irin ƙayataccen bedroom. Wani sanyi na ratsa bargonta mai daɗi. Kallonsa ce tana son magana, amma sai ta ga yana mata murmushi tare da cewa, "Ko kefa, share hawayenki, ba zan ƙara bari ki kuka ba in dai muna tare." Gada masa kai ce tana kallonsa ta jiya kuma cewa, "It is okay for you." Yayi maganar yana shiga daga cikin bedroom ɗin. "Ya miki ko? Nan ne bedroom ɗinmu ne da ke." Murmushin da take yi ne ta daina, a hankali ta ce, "Da kai kuma?" "Eh mana, ai ni mijinki ne." Yayi maganar tare da takowa. Wannan ya bashi damar ɗan risinawa yana rage tsawonsa tare da sa hannunsa yana ɗago fuskarta. "Aisha, ina son ki tun ba yau ba. Ke ce wacce na fara yi ma soyayya har ƙarshen rayuwa. Please, ki kira ni kai tsaye da sunan mijinki. Ba kya so?" Yayi magana yana kallon cikin idanunta da suka ciko da ruwa.
Girgiza masa kai ce alamun a'a. Hawayen na zubo makuncinta. Gasa da muryarsa yana cewa, "Ki bani dama. Zan koya miki yadda zaki so ni, dan Allah kar ki hana ni. In fara?" Yayi magana yana kallon idanunta da fuskarta. Gada masa kai ce alamu ta amince. Kawai sai ta ji ya jawo ta yana wani irin haɗa ta da ƙirjinsa. Abinda ba taɓa ji yayi mata ba irin shi ba. Labanta ya kama yana haɗewa da nasa tare da fara luguguytar su ta sama da ƙasa. Yana mata wani irin haukan kiss wanda jikinta ne ya fara zu mana ta yi da jikinsa kamar zai tsaga ta, ya shigar da su zama ɗaya. Hawayen idanunta ne suka fara ambaliya wanda bata san dalilin zuwansu ba a wannan lokacin. Kusan mintuna 10 suka ɗebe a haka, ganin hakan ya sa ta saurin ƙwace jikinta, jinyan da yake sauke hannunsa yana ƙasa da breziyarta tare da fara shafa jikinta zuwa ƙirjinta, wanda nan take ta ƙwace kanta cikin sauri tana ja da baya. Hannunta ta sanya tana saurin gyara rigarta tana ci gaba da rera gajiyayyen kukan nata. Kallonta yana dafe kansa, idanunsa na ciko da wasu irin ƙwalla. Gani ce ya zube gwiwoyinsa a ƙasa samar tiles ɗin wurin. "Aisha, Aisha, ba zan iya kwana ban kusance ki ba. Ina buƙatar ki. Ban saba wannan rayuwar ba. Shigowar ki rayuwa na kawai zaman gidanmu ki sauya ni. Na fi kwanaki ban game da kowace ba. Please ki yarda da ni, daga wannan ba zan ƙara miki ba sai mun yi aure." Maganarsa ce ta ɗauke jinya da mararsa ta riƙe, sai da ya ɗauke wuta na mintoci kana ya ci gaba da cewa, "Ke ce mamata, ke ce matata, my future wife. Ki tausaya min, daga yau kenan. Gobe aure za a yi mana anan, sai mu fara sabon rayuwa. Na gaji da tatsuniyar gizo da ƙoƙin kaya, Aryan. Na gaji. Wallahi ba 'yar iska ba ce ni. Ni ba zan yarda ba." Ta ƙare maganar tana rushiya da kuka wanda ya sa shi cikin wani irin murya tamkar mai shirin shiɗewa ya ce, "Please Aisha, ban san kukanki, zan jure ko da zan mutu, amma gobe za ki bar ni? Gobe zan sa ɗaura mana aure. Daga lokacin mun zama mata da miji." Cikin share hawaye ta ce, "I." A hankali ya miƙe yana ciza labbansa kana ya ce, "Bara na je falo, ki shiga privacy ki watsa ruwa, ga kayan ki can inda suke, sai ki fito ki ci abinci." Kasa magana ta har ya fice daga bedroom ɗin. A hankali take bin wurin da kallo kamun ta dafe kanta da ta ji yana juya mata da ɗakin baki ɗaya. Jan ƙafafunta ce a hankali tana zama a ƙayataccen bed ɗin, har kuma a lokacin idanunta ba su daina zubar da hawaye ba da ta rasa na me. Zuciyarta ne ya fara ce mata, wai da ma Aisha Farida, za ki taɓa saka ƙafarki a nan ƙasar Amerika? Yau dalili ya sanya. ‘Ya'yan masu kuɗi suna hutawa, Allah ya ba su na duniyar, Allah ka ba su na lahira ya ba mu tare. Ƙirjinta ne ya buga dam, tuno da ita bata san ma ina danginta suke ba. Hawayen idanunta ne suka ci gaba da sauka. Kuka take yi sosai kusan na mintuna 5 kamun ta motsa bakinta, cike da wuta tana faɗin, "Zan maya Aryan magana ya kai ni Saudiya na roƙi Allah ya haɗa ni da iyayena na gansu kamun na mutu." Goge hawayen fuskarta ta tana miƙewa tare da nufar privacy ɗin. Ɓangaren Aryan kuwa magani ya sha yana jin ba laifi. Sha'awar da ke taso masa tana ɗan lallafawa. Bathroom ya nufa yana watsa ruwa wanda ya daɗe cikin ruwan ɗuma, yana jin kansa wani iri tamkar ba shi ne ba. Gani yake kamar wani Aryan ɗin aka sauya ba shi ba. Mutumin da idan ya so mace ko ta halin kaka sai ya biya buƙatarsa. Sam bai san wani abu wai shi juriya ba. Inda yana buƙace baya ji baya gani. Shi da kamun ma ya buƙata an buƙace shi. A yau shine ya durƙusa gwiwoyinsa ƙasa amma bai samu biyar buƙatarsa ba. Limshe manyan idanunsa yana kai hannunsa tare da shafa sajen fuskarsa da ya kwanta. Ƙarar doorbell ne da ya je sanya shi miƙewa yana fitowa zuwa bedroom ɗin nasa. Tsayawa yana saka short nika da singlet fari yana tahowa falon. Kicibar suka yi da Aisha Farida wanda ita ma ƙarar doorbell ɗin ne ya je har inda take. Wannan ya sa ta fitowa ita ma cikin sauri. Tsayawa ta tana slow tare da bansa da kallo wanda shi ma kallon ta yake. Ganin yadda suka sha'afa a kallon juna ya sa ta saurin juyawa tana ƙoƙarin barin wurin ne. Ta ji caraf ya riƙo hannunta. Ba tare da ya jiyo ba ta tsaya min. Kallonta yake kamar ya saki ƙayataccen murmushi yana takawa zuwa inda take. Ji ta ya rungume ta ta baya yana kuma sarƙe da hannun nata bai saki ba. "I'm sorry, ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Sauke numfashi ta a hankali kamun ta jiyo tana kallon sa. Daidai doorbell ɗin na ƙara yin ƙara.
"Yes," ya ce cikin ɗan ɗaga murya. Shigowa wani bature ya yi hannunsa da ke da wani dogon abu da ta ga yana gungurawa, sai dai shi wannan flax ne da wasu balls, da alama abinciwa ne a cikinsu. Dining area ya nufa da ke can gefe wanda duka ba su bi ta kan shi ba. Shi dai Aryan hankalinsa na akan Aisha, yayin da ita kuma Aisha duka hankalinta baya tare da ita. Duka a birkice take, ta kasa nutsar da zuciyarta. Jita ya hura mata iska a fuskarta, wanda jin haka ya sa ta saurin kallon shi tare da sauke ajiyar zuciya. Ɗaga mata gida yayi tare da cewa, "Tunanin mama kike yi?" Jin sunan mama da ya ambata ya sa ta yi raurau da idanunta tana ɗaga masa kai alamun i. "Ya Aryan, yaushe za mu koma gida?" Ta yi magana kamin ya yi mata wani magana. Hannunsa ya kai yana rungume ta tare da cewa, "Za mu koma, amma sai na kammala abin da ya kawo ni. Na farko kin san auren mu ne." Shiru ta masa tana bin bayansa ganin ya nufi dining. A hankali ya fara zuba mata ruwa yana miƙa mata shi, sai kuma ya ɗan limshe idan ya buɗe tare da cewa, "Ruwa ke buƙata, paste ko lemu?" Amsar kwaf ɗin ta tana kau da kai tare da shan ruwa dan ta fi buƙatarsa. Don saukarta bata saka komai a cikin ta ba. Kallon agogon falon ta ƙarfe 6:40, lokacin sallar magariba ta gabato. Wani irin abinci ta gani kala-kala wanda ta rasa gane wani kala ne. A zuciyarta faɗi take, "Wannan wai abinci ne?" Sauke numfashi ta ganin taliya ne a gefen su, ya sha kayan karar da wasu ganyayyaki da ta rasa gane su masu meye. Amma ganin taliya ce yasa ta saurin kai hannu ta yi tana ƙoƙarin ɗaukar plate ɗin bowl ɗin na taliya. Murmushi yayi yana kallon ta tare da ɗauka daga gare sa, yana matsowa da shi gabanta. Da kansa ya fara zuba mata a plate tare da haɗa mata da fefe cikin ɗin, suna fara cin abincin. Hankalinsu kwance. "Wow, gaskiya ya Aryan babu laifi, da daɗi fa. Amma yaushe za mu koma gida?" "Aisha, za mu koma na faɗa miki. Amma" gimtse maganar nasa ya ganin shigowar kirar Hali. Lemu ya kurɓa tare da ɗaukar kirar. Ita dai Aisha ganin kira ya sanya ta dakatawa da cin abincin. A tunaninta su mama ne. Ganin ta yana murmushi wanda ta gama laƙantarsa, inda yana kalar wannan murmushin to wani mugun abin zai maka wanda sai ka ji kamar ka ce wayyo Allah. "Ok, Hali, ina Amerika ne." "Eh, ku taho tare da Bibi." "Ok, ita ta san inda nake sauka ai. Ku taho tare gobe." "Ok." Datse kiran yayi yana kallon yadda Aisha ta ɗaura fork akan cinyar kaza. Ta yi shiru alamun tunani take. Fork ɗin hannunsa ya sanya yana taimaka mata tana kaiwa bakinta kamun ta ce, "Iya Aryan, na ɗauka su mama ne?" Kallonta yana ɗan ƙasa da idanunta tare da ɗago su yana sauke su akan fuskarta. Kana ya ce, "A'a, ba su ba ne ba. Ai na sauke layin da su mama suka sani da shi. Wannan fine babies ina ne. Za su zo nan saboda sun yi kewata kuma suna buƙata na." Shiru ta tana kallon su kamun ya saki mata marmashi. Na bariki yana cewa, "Kin ga ai idan na rage zafi da su ba wani matsala ba ne ko? Matata ma ta hana ni, su kuma nema na suke yi. Yau barci rashin daɗi zan yi saboda." Kamun ya ƙara ke magana ne ta saurin dakatar da shi tare da cewa, "Ba komai na tsana a halinka ba shine wannan halin naka. San baka tunawa da Allah. Bulala ya kamata a yi maka musulunci." Tsamme dan jikinsa ya yi sanyi wani iri duk da zuwansu hali ɗin ba komai ke sanya masa ba banda tijara, dan ya ɗauki alwashin masa tijarar da sai sun kwammaci su yi sharar titin ƙasar Amerika da irin abin da zai masu. Wani dariya yana karawa tare da furta, "Kowa sai ya tsaya a matsayinsa." A zuciyarsa kuma yana faɗin, "Sai na sa an cire min kayan jikinta an sa mata na maza. Dama ai a nan ne suka yi mata sajari ko? To zan yi maganin su su duka." Shirwa ya sha Farida ta ran tana mata babu daɗi. A hankali take cin taliya wanda tura shi kawai take. A fakaice Aryan ke kallonta ko zai ga yanda reaction nata zai sauya. Gani ya ta miƙe tana kallonsa tare da cewa, "Bara na yi sallah sai na kwanta, barci nake sanyi." Ok, shine abin da ya furta mata yana kallonta. Ta bar wurin duk ta sauya a ƙwayar idanta, za ka ga zunzurutun kishi kwance. Murmushi yayi yana ɗan yin dariyar jin daɗi domin shi kullum burinsa bai wuce ga Aisha Farida a tare da shi ba. A da baya yana da kokwanton ko soyayyar Aslam da Aryan ya samu sauƙi a zuciyarta. Ya ture nasa, amma kuma a yanzu ne ya gane har yanzu shine sarkin a zuciyarta. Cike da jin daɗi ya miƙe tana barin dining ɗin, dan shi ma so yake yi sallah sai su huta, gobe kuma su fita shaƙatawa dan dare ya fara ɗagawa yanzu a can Lebanon.
To masu saurare, a nan za mu dakata.